Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Colonel Ubaidillah, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Ubaidillah ya yi ganin sun haɗa kansu, abotarsu yana burge shi. Ba baƙin ciki, ba hassada, balle kuma ƙyashi. Kebi na fita da ‘'yan mintuna ƙalilan sai ga Rumaisa kamar an jefo ta daga sama. Kafin Ubaidillah ya wani yunƙuri ta shige jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Wani daɗi ne ya ratsa ta a duk wani sassa na gangar jikinta. A hankali ta hau furta kalmar "I miss you, I miss you over my life. Please say you miss me too." Duk iyakacin ƙarfinsa Ubaidillah ya bangaje Rumaisa ta faɗi ƙasa, sai huci yake yi. Shi kenan ai yanzu kam ya dawo, za su ɗaura daga inda suka tsaya. Oya, get out of this room, Rumaisa, before I open my eyes. Leave now. Smiling ta kafin ta miƙe tsaye ta ce, "Never." Ta sake shigewa jikinsa tana ƙoƙarin haɗe bakinta da nasa. Sosai suka shiga kacaniya ita da shi har ta kai su ga zubewa bisa gado. Sannan ta kashe masa ido ɗaya ta ce, "Za ka ga yadda ake makirci, Captain. Za ka sake tabbatarwa da cewa tabbas mata makirai ne. Ka zuba ido ka gani. Ai duk wanda ya ƙi sharar masallaci ba shakka zai yi ta kasuwa. Za ka ga yadda ake makirci, Captain. Za ka sake tabbatarwa da cewa tabbas mata makirai ne. Ka zuba idonka ka gani. Ai duk wanda ya ƙi sharar masallaci ba shakka zai yi ta kasuwa." Maganar da Ubaidillah yake ta nanatawa kenan a cikin ransa, zuciyarsa tana masa suya. Yana tunanin me Rumaisa ta shirya masa da har take masa barazana da kalamanta. Tambayar da yake ta wa kansa kenan amma ya rasa amsarta. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce masa, "Haba Captain Ubaidillah, jarumin soja abin alfahari. Kar ka tsorata, tsoro baya cikin ɗabi'unka. Duk wata sharrinta zai koma kanta ne." Da wannan ƙarfin gwiwar Ubaidillah ya sake ture Rumaisa ƙasa wacce take kwance a jikinsa, tana faman shafa masa jiki. Ko da ya ture ta bata saduda ba, ta sake tsalle ta haye jikinsa. Zip ɗin rigarta ta gaba ta zuge shi ƙasa. Ƙasa take ƙirjinta ya bayyana da ƙarfi Ubaidillah ya rintse idon shi gami da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Allah shiga tsakanina da waɗannan bayin naka." A zafafe ya miƙe ya ware hannayensa a lokacin Rumaisa tana shirin rungumarsa. Da iya ƙarfi ya taska mata marin da sai da ta kifu da baki. Daidai nan Zaidu ya fito yana faɗin, "Subhanallahi, my man. Me zan gani haka? Me ya faru wannan mari haka? Lafiya? Me Rumaisan ta maka?" Miƙewa Rumaisa ta yi ta ja zip ɗin rigarta. Da kyau Zaidu yake dubanta yana son gano wani abu. Sannan ya juya yana kallon abokinsa wanda ilahirin jijiyoyin jikinsa sun miƙe sun fito raɗa-raɗa. Kunnensa ya yi ja saboda ɓacin rai da tashin hankali. Rumaisa ta shafo bakinta wanda yake fitar da jini ta wata killer smile, gefen idonta kuwa ya taru da jini. Ta kalle shi a fakaice ta ce, "Captain Ubaidillah, you slap me. Rumaisa, get out right now." Captain Ubaidillah, I will, but you will pay for this." Sannan ta ɗauki wayarta a kan dressing mirror ta sa kai ta fice. Kallonsa Zaidu ya ce, "Wai me ya faru ne kam, Ubaidillah? Me ya haɗa ka da Rumaisa kuma?" Kasa magana Ubaidillah ya yi banda jikinsa da ke rawa kamar mazari. A haka Kebi ya dawo ya same su. Ubaidillah zaune bakin gado, Zaidu na tsaye ɗaure da tawul a ƙugun shi. Da kallon tuhuma Kebi ya bi su da shi ya ce, "Lafiya kuwa, me ya faru?" "Rumaisa." Zaidu ya ba wa Kebi amsa da hakan. Kebi ya ce, "Rumaisa dai, to me ya haɗa su da Ubaidin? Ni ma wallahi ban sani ba, kuma ka san yanzu ko sama da ƙasa za su haɗe Ubaidillah ba zai yi magana ba. Mu bari ya sauko tukunna." Cike da mamaki Kebi ya ce, "Kamar ya ba zai yi magana ba?" Murmushi Zaidu ya ce, "Na san Ubaidillah fiye da yadda na san gadon baccina. Mutum ɗaya ce za ta iya sa Ubaidillah ya sauko, Mama. Ita ma sai ta yi da ƙyar kafin ya huce. Nan Kebi ya ajiye abincin tare da lemon da ya kawo musu, ya nemi guri gefe ɗaya ya zauna. Zaidu kuma ya hau shafa mai, bayan ya gama ya saka jallabiya.
Shi ma ya zauna suka zuba wa Ubaidillah ido. Har yanzu idonsa bai washe ya yi haske ba, jijiyoyin jikinsa ma ba su koma ba. Babu abin da yake masa gizo sama da ƙirjin da Rumaisa ta buɗe masa. Nan ya sake rintse idonsa da ƙarfi cike da takaicin kallon haramun da Rumaisa ta saka shi yi. Zaidu gajiya ya da jiran Ubaidillah ya dawo normal, don haka a saɓule ya miƙe ya ɗauki ruwa mai ƙanƙara a ƙaramin freezer ɗin da ke ɗakin nasu, ya shiga toilet ya ɗau ƙaramin bowl tare da ƙaramin towel ya zo gaban Ubaidillah ya watsa masa ruwan. Amma ko gezo Ubaidillah bai yi ba, sai ka ce ba ma shi ba ma. Sai ka ce ba ma shi aka watsa wa ruwan ba. Sai da Zaidu ya watsa wa Ubaidillah kusan sau uku kafin ya buɗe baki ya saki ajiyar zuciya. Bakinsa yana fitar da hayaƙi cike da tsoro da mamaki Kebi ya ware idanunsa. Yana kallon Ubaidillah ya ce, tabɗijan tashin hankali. Kaftin Ubaidillah, anya akwai macen da za ta iya zama da kai kuwa? Irin wannan zuciya haka? Hatta maza na firgita, ina ga mata. Murmushi Zaidu ya ce, wallahi mace kadara ce mai tsadar gaske. Duk zafin zuciyar namijin zaki da ya zo gaban mace zai koma ɗan tsako, kuma za ka ce na gaya maka. Ai su mata matsayinsu da darajarsu daban yake domin su hijabai ne kuma rufin asiri a gare mu. Wawayen maza ne kawai ba su san da hakan ba, suka maida mata bayi marasa daraja da galihu. To wannan idan ka duba rayuwarsu ba ta wani albarka. Jinjina kai Kebi ya yi ya ce, haka ne wallahi maganarka. Ga shi maza yanzu sun ƙaro wulaƙanci, da an taɓa su sai su ce matan sun yawa. Yo ai su ma mazan sun yawa, tunda da yawansu su suna so su yi aure amma babu halin yi. Dariya suka kwashe da shi yayin da Ubaidillah ya buga tsaki ya tashi ya shige toilet. Kusan 20 minutes ya fito jikinsa sharkaf da ruwa, towel ya ɗauka ya koma toilet ɗin. Da kallo Zaid da Kebi suka bi bayansa, Zaid ya girgiza kai a ransa ya ce, Allah ya kyauta, ya sauƙaƙa maka wannan zafin zuciyar. Bayan 5 minutes ya sake fitowa, jallabiyar shi ma ya saka ya kwanta ba tare da ya kula su ba. Zama Zaid ya ce, I'm very very hungry wallahi. Kebi ya ce, to ba ga abinci a gabanka ba, ai sai ka sunkuya. Murmushi ya juya yana kallon Ubaidillah wanda idonsa yake rufe gam kamar mai baccin wuya. Amma ba baccin yake yi ba, kalaman Rumaisa ne yake masa guɗa a kunne. Haka kawai ya ji kalaman sun samu matsuguni a zuciyarsa. Zaidu ganin yana cikin yanayi wani irin hali ne sai ya sa a jikinsa ya yi sanyi. Tashi ya matso kusa da shi cikin sanyin murya ya fara magana. Haba my man, bai kamata a ce mace ta firgita ka haka ba. Duk abin da Rumaisa ta maka za ka iya hukunta ta a matsayinka na ɗa namiji, duk da ban san me ya haɗa ku ba. Sai sosai Zaidu ya dinga dannar Ubaidillah har ya sake, amma ba sosai ba, sai da aka kira sallar magariba tukunna suka fita izuwa masallaci. Bayan sun dawo suka saka kakinsu na sojoji suka ɗauki hanyar ofis ɗin General of the Army. Da sallama suka shiga bayan sara musu da sojoji suka dinga yi. Bayan sun yi sallama ne Ubaidillah shi ne a gaba. Ba zato sai ji suka yi sun yi karo da wata, ta yi baya-baya za ta faɗi, da sauri ya taro ta da ta faɗo faffaɗan ƙirjinsa, take ta sauke ajiyar zuciya. Ba kowa ba ce face Hanan, 'yar gidan General of the Army. Da sauri Ubaidillah ya matsar da ita daga ƙirjinsa ya gyara mata tsayuwarta bisa ƙafafunta. Sannan ya haɗe ran nan tamau. Gefe ta koma, Ubaidillah da Zaidu suka ƙafe suna sara wa shugabansu. Sosai Janar ya ji daɗi. Ya hau tambayar su ya hanya da mutanen gida, suka amsa da lafiya lau. Nan ya sake musu bangajiya gami da tuna musu yau saura one week kacal su yi tafiya. Suka amsa masa da cewa i, suna sane. Kafin suka yi masa sallama har sun je bakin ƙofa General of the Army ya ce, Captain Ubaidillah, zan aike ka Abacha Barrack gobe wajen Major Salihu. Da okay sir Ubaidillah ya amsa suka fita da Zaidu. A hanya suka haɗu da Raihana, ita ma sai da ta ƙunsa wa Ubaidillah haushi kafin ta kama gabanta. Kafin su Ubaidillah su koma part ɗinsu sai da suka yi sallar isha'i kafin suka koma part ɗinsu. Wayarsa ya ɗauka ya kira Mama suka sha hira kafin ya kira Anty Ummu. Suka ɗan taɓa hira sama-sama sannan suka yi sallama. Duk yadda Zaidu da Kebi suka so yin hira, Ubaidillah ya ƙi, don haka suka ƙyale shi. Washegari da safe bayan Ubaidillah ya shirya cikin kakin shi wanda suke matuƙar yi wa jikin shi kyau. Ya fito ya nufi ofis ɗin General ya karɓi saƙon. A hanya suka haɗu da wani shi da Rumaisa. Bisa alamu kuma sabon makirci ne, kuma ba musulmi ba ne, don a jikin rigarsa an rubuta Sergeant Emma. Kallo ɗaya Ubaidillah ya musu ya ɗauke kai. Yayin da Sergeant Emma ya ga Ubaidillah duk sai ya sake masa kwarjini. Tabbas yadda ake faɗinsa ya fi haka. Haka kawai ya ji ba ya ƙaunar Ubaidillah. Aiken da aka yi wa Ubaidillah Abacha Barracks direct ya wuce, sai yamma ya dawo suka ci gaba da aikinsu. After 6 days. Da dawowar su Ubaidillah gobe ne kuma suka shirya tafiyarsu. A wannan kwana 6n Ubaidillah ya yi mari ya fi a ƙirga. Bare ma Rumaisa da Raihana, ita kuma Zee ba ta nan, sun tafi wani course a America. Ga shi yanzu 'yan matan sun ƙara yawa har da waɗanda ba musulmai ba, duk hari suke kawo masa. A daren ana gobe za su tafi Rumaisa ta ce wa Ubaidillah, You know what, Captain? Ina so ka tara hankalinka waje guda domin dawowarka daga tafiyar nan babu alkhairi a ciki, za kuma ka gani." Kasa magana Ubaidillah ya yi banda uwar kallon da yake bin Rumaisa da shi har ta fice daga falon. Tambayar kansa ya yi, wai me Rumaisa take nufi da shi ne kam? Wai me kike nufi da ni ne kam Rumaisa? Me na tare miki? Ya Allah ka kawo min sauƙi cikin lamarina. Allah ka shiga tsakanina da waɗannan bayin naka. Ya Allah na kawo ƙararsu gare ka. Duk abin da kike nufi ya koma kanki Rumaisa, aniyarki ta bi ki. Cewar Ubaidillah ya zube a kujerar falon yana sauke ajiyar zuciya. Kebi da Zaidu ne suka shigo da salama, a haka suka samu Ubaidillah cikin damuwa. Zama suka yi kusa da shi, Zaidu ya ce, "My man, what's wrong with you?" Dogon numfashi Ubaidillah ya sauke gami da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Nothing, I'm just feeling bad. That's why." Girgiza kai Zaidu ya gami da cewa, "No, ba halin soja ba ne. Ina lura da kai tun abin da ya shiga tsakaninka da Rumaisa. Na fahimci kana cikin damuwa. Ubaidillah, ka sha faɗa min akan cewa duk wanda zai saka tsoro da fargaba a cikin zuciyarsa baya zama gwani. Haka ne?" Lumshe ido Ubaidillah ya yi gami da cewa, "Eh, haka ne. Matsoraci baya zama gwani, amma kaidin mata ya fi kaidin shaiɗan. Ina yawan faɗuwar gaba wanda ni ma ban san dalilin hakan ba Zaidu." Numfasawa Zaidu ya yi a tare suka dafa kafaɗar shi shi da Kebi ya ce, "Ka ƙi ka faɗa mana me ya haɗa ku da Rumaisa?" Sai da Ubaidillah ya gama shaƙar iska kafin ya fara ba su labarin yadda suka yi da Rumaisa. Riƙe baki Kebi ya ce, "Dole ka ji ɗari-ɗari a cikin ranka, amma ina so ka sani duk ba za ta haifa maka ɗa mai ido ba. Ubaidillah, kana tare da albarkar mama. Rumaisa ba ta isa ta yi maka abin da Allah bai maka ba, sai dai idan ya fito a cikin littafin ƙaddararka. To wannan babu yadda ka iya, dole ka karɓi ƙaddararka hannu bibbiyu. Amma za mu taya ka da addu'a, insha Allahu ma babu abin da zai faru." Jinjina kai Ubaidillah ya yi ba tare da ya sake furta ko da kalma ɗaya ba ne. Kebi da Zaidu ne suke hirarsu amma babu bakin Ubaidillah a ciki. Dan shi haka yake magana ba ta dame shi ba, ƙarshe ma da suka ishe shi tashi ya yi ya ba su waje ya shige bedroom. Da Zaidu ya bi shi da kallo ya girgiza kai ya ce, "Mutum sai ka ce mai iskokai, ga uban canza kala sai ka ce hawainiya. Ni dai ba zan fasa faɗi ba, zan ga kalar macen da za ta iya zama da kai." Kebi ya kwashe da dariya ya ce, "Kai fa ka ce min tsaf mace za ta gyara Ubaidillah ya dawo saiti. Shi ne kuma yanzu kake wannan maganar? Ko ka manta ka ce min mace kadara ce mai tsada?" Dariya shi ma Zaidu ya ce, "Ban manta ba, amma lamarin abokina sai shi wallahi." Nan dai suka ci gaba da hirarsu. Ko da Ubaidillah ya shiga ya kwanta, ba jimawa bacci ya kwashe shi ba tare da ya sani ba. Su ma da suka gama abin da suke yi suka wuce bedroom ɗinsu, kasancewar gobe asubanci za su yi. Tun kiran sallar farko suka farka, waɗanda ba sa sallah har sun shirya. Nan ma sai da aka yi daru da Ubaidillah shi da Commander Victor.
Wai sai dai su Ubaidillah su tafi ba tare da sun yi sallar asuba ba, sai su yi a hanya. Ubaidillah ya ce sam bai ji ba bai gani ba. Ko da General of the Army ne ya zo akan cewa su tafi ba tare da ya yi sallah ba, wallahi sai dai a tafi a bar shi, a fasa tafiyar nan da shi. Haka kuwa suka haƙura bayan sun gama shiryawa. Ga barrack bus yayin da sojoji suke tsaye sun ƙame waje guda. General of the Army yana musu addu'a tare da tuni abin da zai kai su kwana 3 kacal ake buƙata su yi su dawo. Sara masa suka yi sannan suka shiga bus. General ya ce musu good luck. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.